Mu shiga wannan labari mai
Yayata. Shekara ta 23, ban taɓa sanin ƴa mace ba, balle na san yadda daɗinta yake. Har na yi kwaɗayin sake kwanciya da ita. Na kasance yaro ƙarami baligi wanda yake ganiyar kan tashin balagarsa. Wata rana yayata ta aike ni gidan ƙawarta na kai mata saƙo cikin baƙar leda. Da isa ta gidan na zarce har cikin ɗakinta, da yake ni ba baƙo ba ne ba. Ban ganta ba, na dawo tsakar gida, na sallama ya kai sau biyar ba amsa ba. Na ɗaga murya sosai na sake yin sallama. Nabila ƙawar yayata ta amsa daga cikin banɗaki. Ina zuwa, na dakata ina jiranta. Ta fito sanye da zani ta yi ɗaurin ƙirji. Daga ƙirjinta zuwa gwiwarta, surar jikinta ta fito a fili saboda ruwan da ke jikinta bai gama tsanewa ba. Ina iya ganin shatar nononta a fili. Dantsanta da ƙaurukanta ciki abin ban sha'awa. Tana murmushi tana kallona. Na gaishe ta, ta karɓi saƙon a hannuna, ta umarce ni muka wuce falo. Na zauna a kujera, ta shiga ɗaki ta fito da man shafawa a hannunta. Ta zauna muna fuskantar juna, tana yin min hira tana shafa mai. Hankali na ya tashi ganin yadda take yaye cinya tana shafa mai, zanin yana ɗan zamewa, ina ganin nononta tana mayar da shi yana ƙara zamewa. Nan dai na ji abu ya tashi kan aje ko ina na fara jiƙewa. Sai mun kallo mai ɗaukan zuciya ta ce, hannuna baya kaiwa, ko za ka zo ka shafa min a bayana? Na ji gabana ya faɗi, na ƙaraso ta miƙa min man, na karɓa na lakuta na kwanta rub da ciki. Ta miƙe a tsorace ina shafa mata. Shafa da kyau mana. Ina shafawa ta rufe ido tana ɗan nishi ƙasa-ƙasa, yauwa shafa. Haba malam, burana ya tashi kamar zai tsinke saboda laushin da ƙamshin da jikinta yake yi. Kuma mamakin da nake wani ne nake taɓa jikin Nabila. Bayan na gama shafa mata man, ta jiyo ta muka haɗa fuska. Idonta na gani sun haɗa sun yi jajir. Muryarta a sanye ta ce, kaga daga tafiya nake wallahi duk na gaji. Please ka daure kai min tausa. Kalmar tausa da na ji ta faɗa ya sa hankalina ya ƙara tashi. Na shiga mata ta baya ina matsa mata cinyoyi da alama tana jin daɗi. Ta jiyo ta kalle ni ta gaba. Zanin ta ya kwanci, nonuwanta suka bayyana a fili. Gabanta cike da gashi, ganin haka kawai sai na sa bakina ina tsotsar nononta. Muryarta ta fara fita sosai, yawwa. Lokacin burana ya gama jiƙewa, kwaɗayi da sha'awarta ya gama kama ni. Ne ƙasa da kaina na sa bakina ina lasar durinta. Ina zura harshe na ciki sai fito da shi in tsotsi belin durin nata. Haba, hankali na ya ƙara ɗaukewa. Ta shiɗe tana kukan daɗi, ban san lokacin da na cire wandona ba, na yadda shi a gefe. Na shiga danna masa bura ina gwatso. Cakwal cakwal burana ya haɗu da ruwan durinta yana babba da sauti. Ido ta rufe ta ɗauke wuta kanta sai yawo yake. Na zage ina mata famfo. Ba fi minti 30 ba na ji gaba ɗaya duniya ta ɗauke. Kan burana ya wani irin ƙaiƙayi, a daidai lokacin na ji ita ma ta wani ihu ta matse ni. Na zage na zuba mata gwatso mai zafi sai maniyi na ya zubo, na ji kamar zan mutu dan daɗi. Ita ma a daidai lokacin ta kawo ruwan maniyinta ta kwaro shi burana, muka sa ihu muna nishi rungume da juna, gaba ɗaya jikinmu ya yi sanyi. Sai ta kama bakina tana sha. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatar littattafanmu da zarar mun ɗora. Zina take tafiya cikin ƙasaita, taku ɗaya bayan ɗaya tana tafiya tana rangwaɗa cikin ƙasaita. Ta ɗanɗasa uban kwalliya, kowa ya kalle ta dole sai ya bi ta da kallo. Jan riga ce t-shirt a jikinta, wacce ta asalin kame jikinta, nonuwanta kuwa ga su nan ɓalo-ɓalo kamar ka kai hannu ka kama saboda yadda rigar ta asalin kame jikinta. Tana sanye da wani jeans dogo iya gwanji iya gwiwarta, wandon shi ma na roba ne ya kama ta sosai ya matse mata jiki. Ɗuwawun nan nata sun bayyana kamar za su yi magana. Kana kallon ta ka san 'yar bariki ce riƙaƙƙiya, sai dai amma ba kalar rainawa ba ce. Ɗuwawun nan nata tana tafiya suna wani irin juyi suna karkaɗawa. Kai da ganin yarinyar nan ka san ta tara ruwa a dole. Sai dai addu'ar da za ka yi Allah ya sa samarin zamanin nan ba su ƙwaƙule daɗin ba. Zina farar mace ce doguwa mai ɗan jiki amma ba sosai ba. Tana da gashi dogo baƙi wulak. Takan janyo shi sau tari har gadon bayanta. Zina tana da idanu ga su farare tas. Sai ƙwayar idon da ta zagaye ta ta mata ado ta yi baƙi wulak. Zina Allah ya ba ta hanci dogo kamar murfin biro. Tana da baki daidai misali. Haƙoranta farare ne tas. Idan ka taho ɓangaren kayan ruwa ko wato nono, nonuwan Zinat irin masu daɗin kallon nan ne da kuma daɗin taɓawa. Tana da manyan nonuwa ga su a tsaye ba su faɗi ba. Nonuwan ta jajaye ne da ke ita ma fara ce. Nonuwan suna da daɗin taɓawa saboda laushin su.
Wani lokacin ita da kanta takan sa hannu sai ta matsa saboda yadda take jin daɗin taɓawa. Zinat cikin ta flat ne, bai yi tsayi bai tashi sosai ba, amma kuma ƙugunta a baje yake. Duwawunta ga sunan ma kama ka. A taƙaice dai Zinat tana da kaya daga cikin ɗaya daga cikin matan da ake kira masu ƙirar kwalbar Coca-Cola. Zinat tana cikin wannan tafiyar ne ta haɗu da abokiyarta Rashida, wacce aka fi sani da Rash. Rash ce ta buɗe baki ta fara magana, "Ƙawata, kina wuta fa." Zinat ta ƙara jin wani girma ya zo mata, ta kalle ta ce, "Au, ƙawata, ya kike lafiya? Kwana biyu kina nan ma kuwa?" Rash ta murmushi ta ce, "Shegiya, ai baki da mutunci, dole ki faɗa min haka mana." Zinat ta kalle ta ce, "Me kuma na yi na rashin mutunci?" Rash, "Au, kin manta ko? Ai dan ba ke kika shiga halin da na shiga ba ne rannan, shi yasa kika manta." Tana ta ɗan yi tunani, "Oh, wajen tattaɓa kin nan da na yi shine kin shiga wani hali? Nonuwa ne fa kawai na tattaɓa, sai kuma durin ki da na shafa, wani abu na yi miki?" Rash ta ce, "Kin ga ƙawata, kawai zan miki bayani, kin gana akan hanya miki, sai jama'a su yi mana kallon 'yan iska, ki bari in na zo gidanku zan miki bayani." Zina ta ce, "Ke kike tsoron maza, a gaban kowaye zan iya zance na yadda na saba, sai dai idan ya zo na bashi duri ne ko shi waye ya san ƙarya yake." Rash ta ce, "Ni kan bana so wani ko wata ta ji ina wannan zancen banza saboda bai da amfani, kuma kowa zai kalle ni a matsayin yar iska." Zinat ta ce, "To don ka min kallon yar iska sai me? Ina kai ma da kake min kallon yar iska, in na kwanta na baje maka duri cewa za ka yi za ka ci. To kin ga ashe ba ni kaɗai ce yar iska ba." Rash ta ce, "Na ji ƙawata, yanzu ina zuwa." Zinat ta ce, "Ba inda zan je, kawai na fito ne yawo ne saboda na yi wa 'yan maza ƙwalele." Rash ta ce, "Shikenan ma, to dama zan je siyo fruit ne, sai ki raka ni sai mu tafi gidanmu ko?" Zinat ta ce, "To ba matsala, mu je." Suka kama hanya suka tafi. Suna tafiya suna rangwada da iyaye. Rashi yarinya ce wacce bata wuce shekara 19 ba, baka ce gajeriya kakkaura, amma ba sosai ba. Ita ma tana da kyau daidai misali, akwai idanu ga hanci, tana da gajeriyar fuska, haka dai take yar duma-duma, nonuwan nan sun zauna ƙirjinta sun yi manya sosai, tana da kakkauran jiki da duwawunta a baje suke. Tana yawan saka doguwar riga, amma kuma wacce za ta matse ta nonuwanta su bayyana, ƙugun nan ya fito ya siriri. Sai dai ita kuma Rashi tana da kunya, saboda haka duk lokacin da za ta fita takan ɗauki gyale ta saka. Bayan sun gama siyayyar su ne sun dawo gida, ba tsaya ko ina ba sai ɗakin Rashi. Suka zazzauna, Zainab ta ce, "Wayyo Allah, har na gaji." Rashi ta ce, "Shi yasa kike tsoron maza ai, saboda kin san gajiyar da ke za su yi da gura." Zainab ta ce, "Allah sarki ƙawata, ba haka ba ne, bana sha'awar su ne dai kawai." Rashi ta ce, "Ai ko maza abin sha'awa ne." Zainab ta ce, "Ni kin ce zaki min bayani kuma na je ki shiru." Rashi ta gyara zama ta ce, "Kin shirya fitar da maniyi ki ne yanzu?" Zainab ta ce, "Ban gane ba, daga bayani kawai sai fitar da maniyi? Shi na zaki ko me?" Rashi ta ce, "A'a, ni dai yanzu hakan nan da kika gani iya rigar nan ce jikina, ko pants babu, in ma zan jike to iya rigar nan zan bata." Zainab ta tsaya tana mamakin wannan zance irin nata. Ta ce, "Daga bayani kawai sai maniyi ya fito?" Ta ce, "Eh, na shirya, in na fito ma ai ke ce zaki tsotse ni." Rashi ta ce, "Shikenan, ranar ai na ji haushin ki sosai, shine kika zo kika koya min iskanci, bayan kin gama amfanin ki da ni kika tafi kika bar ni cikin sha'awa ta dame ni ko?" Zai ta ce, "Ba ni ba wannan nake son ji ba, abin da zai sa na jiƙe wandona nake so." Rash ta ce, "Halina da ke gaggawa ƙawata, ba ina kai ki ba ne ranar bayan kin kwartar ni kin kaka min nono kin gama sha kika yi ta wasa da ni ɗin nan, bayan kin gama kwakule min duri kin tsotse min kika fita, sai bayan kin tafi na ji wata muguwar sha'awa ta kama ni." Sai ta ce, "Kuma ya kika yi?" Rashi ta ci gaba da cewa, "Ai tunda muke ban taɓa jin irin sha'awar nan ba wannan lokacin ba, haka na ji nonuwa na suna ƙaiƙayi, gashi sun wani kumbura, ga duri na a jike, sai wani irin ruwa ke fitarwa wani mai ɗan kauri mai yauƙi haka dai. Ni dai a kwance nake a ɗaki sai nishi nake, ba abin da nake so na ji a duri na da ya wuce bura. Na kalli duri na na ga sai wani yauƙi yake yi, haka na yi ta nishi kamar na yi kuka. Na sa nuna akan durin nawa na fara shafawa a hankali, ta na ji jikina ya gama mutuwa. Na ɗauki yatsa na guda na ɗan soka a ƙofar durina, na ji wani zafi, da sauri na zare, idanuna suka ciko kamar na yi kuka. Aikin sha'awa. Na yi ta maza na ƙara mai da yatsan nawa cikin durin na. Haba, zafi dai na ƙara ji, amma saboda halin da nake ciki na daure na ci gaba da tura shi cikin durina. A hankali ya ci gaba da shiga har sai da ya shiga gaba ɗaya. Bayan ya gama shiga ne na fara cirewa ina mayarwa da kaina. A lokacin ne na ɗan fara jin dama-dama. Ni kaɗai a ɗaki ina ta nishi. Bayan 'yan wasu lokuta ne ban zata ba. To masu sauraro, Mu haɗu a kashi na biyu. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin littattafanmu da zarar mun ɗora.